Mataimakin shugaban ƙasan Amerika JD Vance ya ce sun dakata da wannan yaƙin da suke da ƙasan Iran ba don komai ba saboda su yi shirin yaƙi, sannan kuma su rage ƙarancin mai a duniya. Wannan shine dalili na 60 days memorandum of understanding da ƙasan Iran. Suka ce is not end of confrontation but a calculated break and reduce pressure on global energy economic. Ya ce memorandum of understanding na tattauna na sulhu da suke da ƙasan Iran ba don komai ba ne, suna sun ɗan dakata ne saboda su yi sabon shiri, wato su yi sabon shirin yaƙi. Kamar yadda na gaya muku, me suke nufi da sabon shirin yaƙi? Shine makaman da basu da shi su ƙera shi a wannan kwana 60, da wata 2. Na gaya muku kowane bomb da suke amfani da shi yana da tsada sosai, so ana iya completing din wannan bomb din ne a bayan wata 2 zuwa 3. To shi yasa suka ce 60 days memorandum of understanding, tattaunawa da kuma tsagaita wuta na kwana 60. A wannan tsagaita wutan, Iran za ta yi ta buɗe Strait of Hormuz, su kuma za su yadda su cire US Navy blockade wanda suke tare jiragen ƙasan Iran. Na gaya muku, na ce wayannan mutanen suna amfani da tattaunawa ne da ƙasan Iran saboda su yi sabon shiri na kai hari ko kuma manya-manyan kashe manya-manyan IRGC commanders. Wannan shine shirin, kuma maganan ya fito face. JD Vance ya yi wannan maganan ne inda ya ce ba don kuma bane ba wannan tattaunawa ba wai ƙarshen yaƙin nan ake so a ƙare ba, a'a. Suka ce kwata-kwata baya cikin ajandar su gamawa da wannan yaƙi sai Iran sun yadda da demand nasu, wato abin da suke buƙata. Me suke buƙata? Shine a narkar da uranium enrich na 440.9 kilograms, a narkar da shi ko a fidda shi a bawa ƙasan Amerika. Wannan na farko kenan. Iran ta yadda cewa ba za ta karɓi kuɗi a Strait of Hormuz ba. Iran ta daina kera makamin intercontinental ballistic missile, ta rage shi ko kuma ta daina kerawa. Wannan yana ɗaya daga cikin. Iran ta daina arming ɗin proxy groups nasu, wato resisting groups na ƙasar Lebanon wanda ake irin su Hezbollah da kuma Houthis. Iran ta yi da cewa za ta daina taimakon su da kuɗi da makamai da duk wani taimako, ta daina. Wannan shine yana ɗaya daga cikin demands da ƙasar Amerika take nema, which is Iran ta fito categorically, ta fito clearly ta ce ba za ta yi ba. Yawwa, ta ce kamar yadda kowane ƙasa yake da fundamental right ya mallaki makami missile, ya ce su ma za su mallaka. Ya ce kamar yadda ƙasa suke da nuclear weapons programs, that is uranium enriched programs, su ma suna yi ne saboda me? Zaman lafiya, ba wai saboda tashin hankali ba. Don haka Iran ta ce ba za ta yi wannan demands ba, za ta bi wannan bukatun da Amerika take nema gaba ɗaya ba. So JD Vance ya fito publicly a TV ya yi wannan jawabin. Magana da na gaya muku sati ɗaya da ya wuce, na ce muku har na baku, na gaya muku abinda tsohon ministan Gaddafi ya yi gargaɗi ƙasan Iran, inda ya ce Iran su sani fa kar su yadda su fada a trap da Amerika ta shirya musu. Ya ce Amerika, kamar yadda ya faru da mu, ba ma so ya faru da ku. Amerika suna amfani da tattaunawa ne ba don komai ba saboda su yi sabon shiri, saboda kuma su yi shirin yadda za su kai muku hari. Suna nan suna calculating, suna bi a ina ne za su kai muku hari, su waye ne za su kashe, inda za su rusa. Suna nan suna shiri a wannan kwana 60 din. Amma ku kun sake jiki, amma na san cewa Iran ba su sake jiki ba. Yadda Amerika suke shiri, Iran ma suna doubling shiri fiye da wayannan mutanen, saboda Iran sun san wayannan mutanen kamar yadda suka san yaran cikinsu. Mutane ne maciya amana, mayaudara ne, in kai alkawari da su za su karya, kuma makaryata ne. Mutane sun san su, sun san su gaba ɗaya. So Allah dai ya taimaka, Allah ya sa mu dace.
Wato a jiya ne aka yi gagarumin ganawa na ƙarshe da tsohon shugaban koli na addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, a birnin Tehran, wanda an ga yadda birnin ya tsaya cik da wakilai sama da ƙasashe 100 da suka hada da shugabannin ƙasashe, prime ministoci, ambasadoji, ministoci da manyan wakilai na ƙasashen duniya. Waɗanda suka halarta sun hada da prime minister ƙasar Pakistan, wato Mr. Shehbaz Sharif, sannan akwai shugaban rundunar sojojin Pakistan kuma soja da ake cewa shine mafi ƙarfi yanzu a duniya, duk duniya ba wani soja mai ƙarfi irin shi, wato Field Marshal Asim Munir. Sannan akwai shugaban ƙasar Armenia, Wato Viktor Pashinyan, sai shugaban ƙasar Georgia Mikhail Saakashvili, sannan kuma akwai tsohon shugaban ƙasar Rasha kuma tsohon Prime Minister Rasha, sannan mataimakin shugaban kwamitin tsaro na koli na ƙasar Rasha, wanda yake shugabantar kwamitin koli Vladimir Putin ne, to mataimakin shi da ke kula da kwamitin tsaro na koli na ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev, wanda da sauran shugabanni da prime ministoci na duniya da suka halarta a ƙasashen Saudi Arabia, Oman, Qatar. Na Saudi Arabia ma kawai diransa aka gani, wanda an yi abubuwa iri-iri, duniya ta shaida, mun shaida ƙwarai da gaske. An gana da shi kuma an gama na yau, na jiya, sai na yau za a ci gaba. Za a kai shi Najaf, ƙasar Iraki kenan. Za a kai shi Karbala, a dawo da shi Mashhad a ƙasar Iran, a birne shi, a mai sallah na ƙarshe, sai a birne shi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shu, muna sai da data mai araha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani.
A halin yanzu, rundunonin tsaron ƙasar Amurka da ke gabatar da ayyukansu a yankin Gabas Tsakiya sun fidda wata sanarwa inda suka bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ƙauracewa sake gina sansanoninta na soji a iyakokin ƙasashen da ke yankin Gabas Tsakiya sakamakon mummunan martani da kuma dubin dubatar asarori wanda suka faru a yayin rikicin ƙasar ta Amurka da ƙasar Iran a cikin sansanonin sojinta da ke yankin Gabas Tsakiya, inda dakarun na CENTCOM suka bayyana cewa akwai yiwuwar a halin yanzu ƙasar Amurka ta mayar da waɗansu daga cikin sansanonin sojinta zuwa yankin Negev wanda ke iyakokin Isra'ila domin kaucewa sake fuskantar irin wannan ɗimbin asara wata kasance a yayin rikicinta da ƙasar Iran. A cikin waɗansu rahotanni da aka bayyana, an tabbatar da cewa wannan yunkuri na ƙasar Amurka yana samuwa ne sakamakon matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a cikin sansanonin sojin ƙasar ta Amurka da ke yankin ƙasashen tarayyar Gulf, inda a halin yanzu ƙasar ta mai da hankali gurin tabbatar da ƙirƙirar waɗansu sansanoni ko kuma mayar da waɗansu sansanoninta zuwa yankin Negev na Isra'ila domin sake kaucewa faruwar wannan al'amari na asarori a nan gaba. Rahoton ya ƙara da cewa manufar wannan shiri shine sake inganta yadda ƙasar Amurka ke tsara barukokin sojinta a yankin Gabas Tsakiya da kuma tsara yadda ƙasar ke girke manya-manyan dakarunta da kayayyakinta a yankin da Gabas Tsakiya domin sake ƙarfafa tsaro da kuma yadda ƙasar ke lura da waɗansu abubuwa waɗanda ke faruwa a yankin. Ƙasar Amurka dai a halin yanzu na duba da matakan da za ta tsara domin tabbatar da cewa ta kare matakin sake afkuwar irin waɗannan al'amura na ƙaddamar da tsarin hare-hare akan dakaru ko kuma akan sansanonin soji wanda ta gina a wannan yanki. Zuwa lokacin da nake haɗa muku waɗannan rahotanni dai, ƙasar Amurka ba ta sanar da yanke hukunci na ƙarshe akan samuwar waɗannan sansanoni da kuma yin ƙaura daga yankin tarayyar Gulf daga sansanoninta zuwa yankin Negev na ƙasar Isra'ila, yayin da har ka wannan lokaci ba a samu sanarwar ƙarshe daga fadar Pentagon, ma'ana ma'aikatar harkokin tsaron ƙasar ta Amurka, yayin da a ɓangare guda kuma ake sa ran sabbin bayanai wanda za su fito akan wannan mataki nata. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa idan wannan al'amari ya tabbata, wannan ka iya kasancewa wani babban sauyi akan al'amuran tsaro wanda ƙasar Amurka ta aiwatar cikin shekaru da dama da suka gabata, kuma wannan mataki nata na iya shafar alaƙar ƙasar Amurka da waɗansu ƙasashe na tarayyar Gulf, musamman akan al'amuran tsaron yankin. Babban dai abin tambaya a nan shine, kana ganin idan ƙasar Amurka ta mai da waɗansu sansanoninta zuwa cikin yankin Isra'ila na Negev, shin hakan zai iya ƙara tabbatar da tsaro a wannan yanki, ko kuwa dai lamarin ka iya ƙara jawo taɓarɓarewar al'amuran tsaro tare da somuwar sabbin rikice-rikice a wannan yanki? Me ra'ayinka?
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar mummunan barazana na kifar da gwamnatinsa daga wani jagoran adawa da ake ce ma Gadi Eisenkot. Wato a halin da ake ciki yanzu, masana masu jin ƙuri'an jin ra'ayin jama'a na wata kamfani da ta yi ta tabbatar da cewa ita jam'iyyar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu iyaka kujeru 16 kaɗai za ta iya ci, wanda in yana son haɗa gwamnatin haɗin kan ƙasa sai ya nemo jam'iyyu masu tarin yawa, wanda daga ciki akwai jam'iyyun Ultra Orthodox Party masu tsatsauran ra'ayin addinin Yahudu na Itamar Ben-Gvir da Bezalel Smotrich da sauran 'yan siyasa a yanzu, dan su ɓangaren adawan, ɓangaren shi Gadi Eisenkot da ɓangaren Benny Gantz da ɓangaren Naftali Bennett, suna zargin Prime Minister Isra'ila da kawo wani yaudara na cewa za a yi gwamnatin haɗin kan ƙasa, gwamnatin taimakon ƙasa da natsuwa Ga 'yan Isra'ila wanda suka ce wannan yaudara ne, ba kuma zai yiwu ba. A tsarin yanzu sun ce su ma za su haɗa coalition na kifar da Prime Minister Isra'ila, wanda kuma ana ganin Gadi Eisenkot ɗin shine jagora, hakan mai yiwuwa ne. Zaben watan Oktoba zaɓe ne mai girman gaske a Isra'ila, zai canza harkoki da dama, ba a Gabas ta Tsakiya ko Isra'ila ba, a duniya gaba ɗaya. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Netanyahu? Ya harkokin zaɓen nan za su kasance? Mu haɗa a comment section.
Tabbas Isra'ila ta yi yunƙurin kashe mutane guda biyar da ƙasan Iran wanda suke ƙoƙarin a tattauna tsakaninsu da Amerika domin a kawo ƙarshen yaƙi, a samu zaman lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da saduwa a cikin wani lokaci a cikin wannan yanayi mai albarka na Juma'a da yamman nan, wadda muke roƙon Ubangiji Allah maɗaukaki sada mu da alkhairan sa, sharika da fitina da ke cikin wannan duniya Allah shi kare mu da su. Jama'a, kamar yadda aka saba, a daidai wannan lokaci an a ƙoƙarin da ake na sama a samu samun sulhu tsakanin Amerika da ƙasan Iran kuma a daina yaƙi, a daidai sai wani sako ya fita kuma shine wanda jami'ai guda biyar da ƙasan Iran, wanda hada ministan su, an yi ƙoƙarin kashe su a lokacin da suka zo duwa da zuwan da za su dawo a domin tattauna su da Amerika domin a samu maslaha. An yi bincike an gano ƙasan Isra'ila take ƙoƙarin ta kashe su. Bayan rikicin ƙasan Iran da Isra'ila, abin da aka duba aka tabbatar shine yanzu Isra'ila ta tabbatar cewa Iron Dome ɗinta da ya samu matsala lokacin da suka yaƙi da ƙasan Iran, sun gyara shi kuma sun yi upgrade nashi. Saboda haka shi yasa ake tunanin suke cika baki cewa za su iya komawa yaƙi gadan-gadan ba tare da wani tsoro ba, wanda shine suke ayyana cewa ba su buƙatar taimakon Amerika, sun yi iya bakin ƙoƙarin su kuma su basu, yanzu su ma ƙasa ne mai zaman kansa kanta, saboda haka za ta yi abin da ta ga dama. A daidai gefe guda kuma shugaban ƙasar Amerika yake cewa shi kam ya yi lissafi, ya duba, ya gano baya da niyyar ya ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, ya fi so a yi tattaunawa ta diplomasiya. Kuma tabbas Iran su tabbatar su ma sun yi bincike, sun yi gano cewa abin da ake tattaunawa shine ya fi alkhairi, shi yasa ake ƙoƙarin su ma a kashe jami'an su a cikin wannan tattaunawa. A daidai gefe guda kuma Ukraine da Rasha, ana bincike ana ganin cewa an hallaka mutane da dama a ɓangaren Rasha, kuma ɓangaren an hallaka mutane da dama a ɓangaren Ukraine, yayin da Rasha ta kai hari sosai mummuna, wanda kuma Ukraine ta mai da martani, a kuma bai kai, ana ganin bai kai na Rasha ba, wanda har ya sa shugaban kasan yake neman taimako daga gurin Amurka na a bashi ballistic missile domin ya ƙara kai hari mummuna zuwa ƙasar Rasha. Wannan su ne abubuwan da suke gudana a halin yanzu, wanda kuma mutane suna ganin cewa duk da ana ganin yaƙin kamar shi ma ya sa matsagaita tsakanin Hezbollah da ƙasan Palestine, daidai wa'ansu mutane suna ganin cewa Isra'ila kwantan bera ta yi, kwantan ɓauna ta yi, saboda Netanyahu ya ce in dai yana nan ba zai bari wannan guri ya sha ba, kuma suna nan ba za su bar ƙasan Palestine ba, ga wasu domin su ne da wannan mallaki. Ko da yake a baya ya yi ikirarin cewa duka wannan bangarori da suke ake ɓangaren Laraba su ne suke da yanki mafi yawa a wannan lokaci. A daidai lokacin da aka hango ƙasan China ta goge a map ɗin da ke nata, ta goge ƙasan Isra'ila a cikin wannan map ɗin gabaki ɗaya, ta mai da shi ƙasan Palestine. Saboda haka ta cire Isra'ila daga cikin map ɗinta na yanar gizo-gizo. Idan ka shiga ka bincika, ba za ga zanen Isra'ila ba a ciki. Wannan shine abin da ya ɗauki hankalin mutane dama. Ana ganin cewa ya kamata dama Isra'ila ba gurin su ba ne, ta dago su aka yi aka kawo su gurin, saboda haka ya kamata a shafe su, a canza masu guri, ko kuma a watsaka su gabaki ɗaya, zamto ba su da ƙasa, domin babu komai a cikin su sai dai neman tada hankali. A daidai lokacin da Prime Minister ƙasan Iran yake cewa babu komai a cikin Netanyahu sai dai kawai ya tada hankali, ya tada hankali. A Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, ya ce a ƙasan Isra'ila ko kuma Netanyahu yana ɗaya daga cikin mutumin da yake haifar da rashin zaman lafiya a duk duniya, kuma su ne suka fi kowa nuna genocide, wato ɓangaranci. Duk mutumin da ya fito a duniya, in dai ba Isra'ila ba ne kuma ba ɓangaren su ba ne, ba yaren Hebrew ke ba, suna ganin a duk duniya kamar ya zo yi musu bauta ne. Wannan shine maganganun da ya fito daga bakin Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta lafiya. Ni na kullum Idris Saduna Minama nake cewa saduwan alkhairi.
Wannan rana ta yau ta kasance ranar kuka, ranar baƙin ciki, ranar bankwana da masoyi a babban birnin Tehran na ƙasar Iran, yayin da al'ummar musulmi suka yi cikakkwari miliyoyin al'umma da ƙasashe da dama, inda suke bankwana da tsohon jagoran kolin ƙasar Iran, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa a cikin waɗansu hare-haren Amurka da Isra'ila wanda suka gabata a cikin gagarumin rikicin da ya gudana tsawon lokaci.
Al'ummar musulmi daga mabambantan ƙasashe, manya-manyan shugabanni a ƙasashen musulmi kamar ƙasar Turkiya, ƙasar Siriya, ƙasar Indiya da kuma ƙasar Pakistan. An ga waɗansu shugabannin manya-manyan ƙasashe a yayin gabatar da babban bankwana ga jagoran juyin juya halin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. An ga bayyanan dubunnan maza da kuma mata wanda suke halin kuka da alhini biyo bayan lokacin da aka ajiye akwatin da aka bayyana cewa tana ɗauke da tsohon jagoran, yayin da dubun dubata al'umma a ƙasar Iran ke ci gaba da nuna damuwarsa a fili da kuma kwaran yadda hawaye a yayin da ake bayyana bikin bankwana da babban jagoran kolin. Sai dai a cikin wannan hali da ake ciki na matuƙar alhini, an jiyo babban kwamandan rundunar dakarun IRGC Amir Hatami ya furta waɗansu kalamai inda ya bayyana cewa jinin jagoran kolin ƙasar fa ba zai zuba a banza ba, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar samun martani daga hukumomin ƙasar ta Iran. Kwamandan rundunar dakarun IRGC a ƙasar Iran ya bayyana cewa dakarun ƙasar za su ci gaba da kasancewa a cikin hali na juriya da kuma tabbatar da cewa jinin jagoran bai kasance ya tafi a banza ba. A tare da bayyana abin da ya kira da cewa ramuwar gayya akan kisan babban jagoran wanda aka bayyana shi a matsayin shahidi. A cikin wata sanarwa wadda Hatami ya fitar, ya bayyana cewa da ƙuduri mai ƙarfi muna bayyana wa makiya ƙasar Iran, Amurka da kuma gwamnatin Sahayoniya cewa za mu rama jinin jagoranmu wanda aka halaka. Wannan furci nasa yana zuwa a lokacin da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ƙara dugunzuma duk da yunkurin da ake na neman hanyoyin diplomasiya domin warware wannan rikici. Sai dai wannan sanarwa ta safa bata fidda ainihin matakin da ƙasar Iran za ta ɗauka akan rasa wannan babban jagora nata wanda ta ɗora alhakinsa akan Amurka da Isra'ila ba. Har ila yau ba a samu wani martani daga ɓangaren ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila akan wannan kalamai nasa ba. Masana harkokin tsaro dai na ganin irin waɗannan kalamai ka iya ƙara ɗaga hankali akan rikicin da ke faruwa a wannan yanki. Musamman kasancewar kalaman sun zo a lokacin da ake yunkurin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta tsakanin ɓangarori na rikicin. A halin yanzu dai ɗaukacin ƙasashen duniya na ci gaba da kiran ɓangarorin rikicin akan su mai da hankali gurin hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen takaddamar da kuma samun sulhu ta hanyoyin diplomasiya maimakon ci gaba da ƙaruwar tashin hankali. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi na Arewa Presenter domin ci gaba da samun labaran duniya da kuma rahotanni a lokacin da suke faruwa. Kana ganin irin waɗannan kalamai za su ƙara janyo sabon rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, ko kuwa dai sun kasance kawai gargaɗi ne ba tare da ƙaruwar sake ɓarkewar wani sabon rikicin ba?
Wallahi tun da kake a rayuwarka ba ka taɓa ganin jana'iza da aka yi wacce ta tara ɗubban miliyoyin al'umma ba kamar wannan jana'iza ta Imam Ayatollah Khamenei da ake yin ta yanzu haka. Ku ji fa yawan jama'a ba da suka taru ba. Ana zancen mutane fa kusan sama da miliyan 40 ko 30 da 'yan motsi. Babu wani ma drone da zai ɗaukan ma adadin yawan mutanen da suka halarci wannan jana'izar. Kuma wannan gawa da kuka an ɗauke ta, maganar da aka ɗauke ta daga nan haka za a tattaki a kafa a tafi can har Iraq, can Karbala, a nan ma a sallace shi, sannan a da shi Tehran. Wannan an fara shirye-shiryen ne, kuma delegate da dama daga manya sassan duniya sun tura wakilansu, kuma sun tura wayansu dai mutane wanda suke da ƙarfin fada a sun je daga sassan duniya. Saudi Arabia ta tura nata, Qatar ta tura nata, Jordan ta tura nata, India ta tura nata, kai har ƙasashen Turawa da kake gani duk sun tura wakilan su halarci wannan jana'izar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taba jin wani malami ba na kowane ɓangaren addini ne ma gabaki ɗaya a duniya da ya tara masoya da waɗanda suke nuna masa soyayya kamar mutumin nan. Babu ta yadda za a yi Amurka ta kullum ta dinga gaya mana cewa waɗannan mutane 'yan ta'adda ne, ko kuma da malamanmu na sunna da na cikin gida suna kai waɗannan mutanen wutar jahannama, ko kullum kuda su dinga nisanta su daga musulunci, suna cewa ba musulmai ba ne ba. Kai dai ka san mutumin banza ba zai samu mutane ba kamar irin waɗannan mutanen. Mutane miliyan 30 ba ko miliyan 40 ake magance. Wannan drone ne ɗauka ma wannan ma ba kwarin kiyasi ma ake ba, saboda babu wani technology da ta lissafa mu adadin mutanen nan, kurin kiyasi ake yi. Ka inna lillahi, Allah ka ba mu ta irin wannan mutumin, Allah ka sa mu dace kamar irin wannan mutumin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A tafashe da zafi zafinta yanzu nan nake samun labarin ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il na shirye-shiryen yadda za su yi su kai ma ƙasar Iran hari a wurin da ake zaman makoki, gurin zaman makokin wato former IRGC leader, wato tsohon shugaban Jamhuriyar Musulunci mai suna Ali Khamenei.
Iran kuma ta masu gargaɗin cewa babban kuskuren da su taɓa aikatawa a rayuwarsu, wanda ya fi ma na kisan da suka yi, to shine su kai masa hari a daidai wannan lokacin, wanda wannan hari a daidai wannan lokacin like yaƙin duniya na uku ne kawai, domin akwai mutane, manyan mutane na ƙasashe da dama, Russia, China, duk wata ƙasa da ka sani a doron duniya, ƙasashe sama da 120 sun halarci wannan gurin ko kuma sun turo makarabansu, har da nan ma wasu ƙasashe daga gida Afirka, amma abin bakin cikin babu Najeriya a ciki. Allah ya samu dace, Allah ya taimake Iran.
Wato zuwa yanzu na san da yawa daga cikinmu suna da labari game da sojojin Amurka sun bar Najeriya, US ta withdraw sojojinta daga Najeriya bayan shugaba Donald Trump ya ikirarin cewa dama sun tura sojojin ne domin ana kashe Kristoci, Christian genocide a Najeriya. To yanzu sun cimma burinsu, yanzu an gama, sun gama aikin su. Duk wani 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin yi wa Kristoci wayan abubuwan, yanzu an kore su, an kashe su, sorry. So yanzu Kristocin Najeriya, hankalin ku ya kwanta. America ta zo ta gama aikinta, ta kori duk wasu 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin da ake a yi Christian genocide, ake so a kashe Kristoci, an gama da su yanzu. Yanzu abin da suka rage a ƙasan 'yan ta'adda ne, ka gane? 'Yan ta'adda ne suka rage. So in kaga an kashe wani Krista ko kuma wani, so wa'annan, wannan ba Christian genocide ba ne ya rage. Yanzu mu da ku ya rage mana mu figuring yaya za a yi mu ceto ƙasar mu daga rashin tsaro. Like dukan ku an zo muku da mentality, ka gane yadda ake amfani da addini ake dulmiyar da mu, both musulmai da kristocin arewa. Na farko, da Muslim Muslim ticket aka sayar mana Bola Ahmed Tinubu, wanda musulmai suka yi shi kaman ba gobe, kuma dukkan mu ne muka fi kukan abin da yake faruwa. Same thing, an zo muku da Christian genocide. Donald Trump ɗan siyasa ne, abin da yake nima daban. Abin da nake so ku gane shine, inda yanzu a ce maka shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi taurin kai ma Donald Trump, ya fito sun yi fito na fito kamar yadda da yawan mu muka so yayi, sai aka masa abin da aka ma Maduro na Venezuela, aka sace shi, Kristoci da yawa a arewa da kuma Najeriya za su goyi bayan wannan abin. Ba za su duba illan da za a mana ba, ba za su duba cewa tattalin arzikinmu da a ruguza, haɗin kanmu da a ruguza, duk ba za su duba ba. Saboda kawai ku matsalan ku a ƙasar nan shine abokin makiyinka abokinka ne, baka ba mamaki da makiyinka da kai duka makiyansa ne, ku ba ku damu ba. So ya kamata wannan ya zama mana darasi. Donald Trump ya tattara komasansa na sojoji ya bar Najeriya a daidai lokacin da aka sace mutane a Oyo. Ko ba daidai lokacin ba ne da aka kashe mutane, aka sace yaran makaranta? Watan su na yanzu wajen kwana 40 suke hannun 'yan ta'adda. Abin da zai baka haushi shine gwamnatin Oyo ta biya ransom inda 'yan ta'addan suke nema, an ɗauki kuɗaɗen an bar, kuma sun ki sake yaran. A daidai wannan gaban da kuke maganan cewa Donald Trump ya zo ya ceci kristocin ku, a daidai gaban da abin ya fara shiga kudu, a daidai gaban ya tattara sojojinsa ya bar Najeriya. Yanzu waye ya rage muku? Abin da ya kamata ku gane shine da mu musulman da ku Christians din, dukkan mu ne za mu taru mu solve mu kanmu matsalar tsaro a Najeriya, mu holding gwamnati accountable, mu saka mata pressure. Amma kullum kun kasa ɗaukar darasi a ƙasar nan, za a yi ta amfani da kawunan ku da sunan addini ana wargaza ƙasan ku ba tare da mu mai da hankali ba. Ta yaya yanzu da ya tattara ya tafi, a yana nufin cewa ya gama da Christian genocide kenan. Yanzu babu, yanzu ta'addanci ne. So abin da yake faruwa ba Christian, kar wani ya sake zuwa a cewa ana so a Islamize Nigeria ko Christian. Donald Trump ya gama muku aiki ya tafi. Dole mu mai da hankali, dole mu mai da hankali dukan. Idan muka ki zaman lafiya, mu za mu ci gaba da biyan consequences. Idan muka zauna lafiya, mu ne za mu more shi. Shi ne gaskiyar magana. Amma ina, kullum idan mutum ya tashi yin content ya faɗa muku gaskiya, za ku kalle ta. Amma wallahi da zaran ya faɗa wani abu akan yaddan ku da ya shafi addinin ku, ko da gaskiya ne, kwakwalwan ku ba ya taɓa program muku a matsayin gaskiya ne. A'a, zallan kawai ya wannan ya zo da wani abu ne da yake so ya kawo shi ne. Shine kullum iya tunanin ku a ƙasar nan. Mu yi ƙoƙari mu gyara tunanin mu. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Ina tabbatar maka, tun da aka yi Najeriya a 1914, ƙasar Najeriya an haɗa ta ne a 1914 ko? To tun Lord Lugard da ya shugaban ƙasa a Najeriya, Sir Hugh Clifford ya zo ya karɓe shi a 1920, wajajen 1940 Sir Richard ya karɓa, har zuwa na ƙarshen su wanda ya bada independence na Najeriya, ana ce mishi Sir Lyttelton. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa shugaba ba daga lokacin waɗancan har zuwa Tafawa Balewa, har danniyan da sojoji suka yi, har zuwa lokacin da Obasanjo ya shiga wannan tsari na yanzu, har zuwa Muhammadu Buhari da muke kuka da shi. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa shugaban da ya zalunci a Najeriya ba irin Ahmad Bola Tinubu, kuma a kai yake. Don haka 'yan Najeriya ko su tsaya, in suka ga dama su karɓi kuɗi su yi zaɓe, matsalar su ne. Amma in aka yarda ya wuce a matsayin shugaban ƙasa.
Zuwa yanzu na san mutane da yawa sun ga wannan bidiyo din da yake ta yawo da wasu abubuwa wanda ba wani ƙarya a ciki. Amma wani abu da nake so na ɗan yi ƙarin haske a kai shine, idan ba ku manta ba, akwai podcast da Sowore ya yi a yankin kudu.
A wannan podcast din ya faɗi wani magana da na san da yawa ba su gani a arewa ba, akan cewa a 2015 lokacin da, sorry, 2019, lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari yake shirin sauka a mulki, ake shirin primaries, shugaba Bola Ahmed Tinubu yake son a tsaye da shi takara a APC. Sai ya fahimci kaman ana so a masa zagon kasa. Shi ya kirkiri Sunday Igboho, wanda Sunday Igboho da yanzu haka ake maganin shi, shi ya kirkire shi akan ya fara barazanar cewa Yarbawa suna son ƙasa mai cin gashin kansu. So barazana ne indirectly ma shugabannin arewa da kuma shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokacin cewa idan ba a bashi tiketi ba, to zai bar za a raba, za a ba su yankin su. Wanda da shine Yarbawa suka dinga barazana. Duk lokacin da abu ya zo za su ce in ba kaza ba, saboda Inyamurai suna advocating, so an san idan Yarbawa suka jona su abin zai yi ƙarfi kuma da a raba kasan. So shugabannin arewa su cewa idan ba su bashi ba, za a iya raba kasan ko na makamancin haka. So wayar ya fito ya faɗa a podcast ɗinsa, ya ikirari barista ne. So idan wannan mutumin da ya fito ya irin wannan abun yana so ya zama shugaban ku, zai iya kirkiran bore. Duk wannan kusan ta'addanci ne abin da Sunday Igboho yi. Idan zai iya kirkiran irin wannan domin son shugabanci, ya fito ya alfahari akan cewa shi kuɗinsa ne ba shi shugabancin ƙasa a Najeriya, ya fito ya alfaharin cewa lokacinsa ne, me kuke tunanin zai faru? Na farko, baya ji a ransa cewa kai a matsayinka na talaka ka zaɓe shi, kuɗinsa ne kuma ya tilasta dole ne, kuma ya bi hanyoyin da yake ganin dole shi ya cancanci. Me yasa kake tunanin wai kai duk wannan abin ya faru akan idan mu? Saboda we are not even paying attention. Wanda ya kamata duk lokacin da aka zo zaɓe muna paying attention ma irin wannan abu, amma ana zuwa mana da maganar Muslim Muslim ticket, shikenan aka share duk wani hankalinmu, duk wani hangen nesa, hankalinmu da komai muka aje shi a gefe saboda an ce mana Muslim Muslim ticket. To mu yi hankali, akwai abubuwa da yawa wanda ake zuwa mana da sunan addini, da zaran an alakanta shi da addini tunaninmu ya kauce kenan akan abu. Kamar protest, baran taɓa daina advocate ma protest a arewa. Kamar protest, ana zuwa aka ce mana haramun, shi kenan. Yanzu ma mutane da yawa sun da ba haramun in ba ne, amma courage da a fita protest din ma babu shi. Wasu wanda suke magana cewa sun san me suke so, suna kiran sa ilimi, sai su ce muku protest a arewa ba abin yi ba ne, arewa jahilai ne, ba masu ilimi. Muna maganan over 120 to 30 million population na arewa, kana so ka ce mun ba mutum miliyan 10 da suka yi da ilimi suka san me suke yi? Protest mutum nawa suke fitowa? Ana fin 100,000. Ba mutum masu wanda masu ilimi za su fito su yi wannan abu. So duka jahilai ne. Amma sai mutum wani akudu ya fito ya ce ku jahilai ne, ranku ya ɓaci, kun ce yare na ku. Amma kun manta so nawa in an zo maganar protest kuke alakanta kanku da jahilci? Kun manta gane? Like muna munafurtan kanmu ba ka gane? Duk lokaci da abu fa gaskiya ne, idan bai kwanta mana a rai ba, to shikenan, muna da hanyoyi. Idan mutum zai fito yi magana kashi 100, kashi 80 na maganarsa gaskiya ne, kashi 90 na maganarsa gaskiya ne. Idan aka samu kashi 5 ko 10 akwai kuskure a cikin maganarsa, sai ku tattaru ku koma kan wannan kurakuran, sai ku kau da kanku akan wannan gaskiya saboda bai kwanta muku ba. As far as wannan ɗabi'an ba zai canza ba, ba ranar da za mu iya shawo matsalolin da muke fama da su. Babu, babu. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya kuma ya sa duk lokacin da, wato akwai wani wanda yake cewa wai ni ina labaran geopolitics, wai ina kawo gaskiya yana jin daɗi, amma in na ɗauko siyasan gida kuma sai ya ga na canja layi. Saboda in na kawo maka labarin geopolitics yana maka daɗi, abubuwan da waɗannan mutanen cikin ƙasan da ake kawo maka geopolitics din yake maka daɗi, ire-iren su ɗin, abubuwan da suka gyara tunaninsu, suka sacrifice tunaninsu wurin yi kafin kake ganin sun burge ka, idan aka nemi ka canja wannan tunanin ne sai kaga an canja layi. Shine problem din. Idan aka nemi ka sauya tunanin kai da irin nasu, sai kaga an canja layi. Shine abun, shine abun. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon gane gaskiya da kuma binta.
Nijar, Mali da Burkina Faso sun juya mu kotun duniya baya a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani da tun shekarar ta gabata, wato ƙasar Nijar ta tura takardarta a hukumance ta ficewa daga wannan kotun ta miyagun laifuka ta duniya da aka fi sani da ICC, wanda ta ce ta fita. Sai kuma ka'ida ita wannan kotun shine bayan shekara guda da mika takardarka, lokacin ne za a baka dama domin ka sahale, a sahale maka ka fice daga wannan wato kotun ta miyagun laifuka ta duniya. To a satin da ya gabata ne ƙasar Nijar ta tabbatar da ficewarta daga kotun miyagun laifuka ta ICC ta duniya gabaki ɗaya a hukumance, wanda abin ya ja cece kuce. Bayan mako 2 ƙasa da wannan ficewar da ita ƙasar ta Nijar ta yi, sai aka ga Mali da Burkina Faso su ma sun tura takardunsu na ficewa daga wannan kotun ta miyagun laifuka ta duniya a hukumance, wato takardun ficewa, wanda ake tsammanin kenan wata shekara kamar yanzu ƙasashen za su fice, idan dai har za su bi dokoki da due process na wannan kotu ta miyagun laifuka ta duniya. Idan kuma ba su bi ba, kenan suna nufin cewa sun fice daga ranar ne. To wannan masana ne za su nuna sharhi a halin yanzu. Abin da yake da muhimmanci shine ƙasashen na Sahel, musamman ma Niger, Mali da Burkina Faso, wanda suke da wani kawance da ake kira na IS, sun tabbatar da cewa wannan kotun miyagun laifuka ta duniya din Suna ma ƙasashe masu rauni bai kulli, sannan kuma suna ƙyale manyan ƙasashe suna cin karansu babu baka, kuma suna yaran gaba hantsi, babu wanda ya taka muku birki. Su ne ƙasashen na Sahel ɗin nan na AES suna zargin ana take masu haƙoƙa, sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da CEDEAO da wasu wato ƙungiyoyi da ƙasashen suke ciki sun zura ido, wanda suke ganin ci gaba da kasancewa cikin wa'innan kotuna ko kuma wa'innan hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya tamkar wato bai da wani amfani, kasancewa ba za a kare masu haƙoƙansu ba. Tun da biyo bayan juyin mulkin da ƙasashen suka yi, suka ci gaba da takun saƙa da hukumomin diplomasiya na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, wato sai da yau ko a ce ECOWAS, da kuma ƙawayensu wanda suke ƙawance da su. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa Mali, Niger da Burkina Faso sun shirya raba gari da kotun miyagun laifuka ta ICC gabaki ɗaya, sannan kuma sun nemi ficewa daga wannan kotu gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, ficewar da wa'annan ƙasashe na AES za su yi da kotun miyagun laifuka ta duniya zai ba su dama su ci gaba da take haƙƙin ɗan adam, ko kuma su ci gaba da yin gaban hantsinsu ba tare da la'akari da wato kame ko kuma zuba ido na wato kotun ta miyagun laifuka ta duniya ba akan shugaban da suke wannan mulki a wa'annan ƙasashe, ko kuma yaya? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya taimaki Niger, Allah ya taimaki Mali, Allah ya taimaki Burkina Faso, Allah ya taimaki ƙasa ta Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Nagode.